Akwai wani kwamishinan 'yan sanda da Allah ya nufa aka yi mana shi a nan Kaduna, ana ce mai Tambari Yabo, ya rasu, ya koma zuwa ga Allah. Muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafi dukkan laifuffukansa da kurakuransa. A daidai lokacin yana kwamishinan 'yan sanda a nan Kaduna, 'yan sanda da daddare sun fito patrol can Kabala Costain, ita ce bayan gari ko ita ce bypass ko, sun fito Kabala West, sun fito nan sai ga 'yan Boko Haram sun gama wa'azi sun fito wajen 12n dare, ba mota da za ta kawo su kawo, sai 'yan sandan nan sai suka tsaya su ba su lift. Ɗauko su da suka yi, sai suka tambaye su ina kuka fito, suka ce ai wa'azi muka fito. Wani cikin 'yan sanda ya ce wani irin wa'azi? Suka ce ai su ne 'yan Jihadul Islam ake cewa ko wane ne? Ahlud da'awati wal jihad. To wani irin wa'azi kenan? Sai wani ya kama uniform ɗin ɗan sanda ɗaya cikin su ya ce kaga wannan uniform da ke jikinka kafirci ne, wannan aikin ma da kake kafiri ne kai. A'a, to ta wani dalili aka faɗi kaza, suka yi ta faɗin abin da suka ga dama. 'Yan sanda logically suka yi ta bin su da magana, suka yi ta bin su kafin a kawo inda wasu su za su sauka, duk sun fahimci ra'ayinsu. Har suka yi ƙoƙari suka yi canjin lambobi. Ina yi a taƙaice ne saboda lokaci. Suka yi canjin lambobi. To yanzu inda za a samu wasu malamai da za su zauna su tattauna da ku, za ku goyi ba? Suka ce ƙwarai kuwa, duk malaman da kuke so ma a haɗu a tattauna, ni gaba da gaba da su, a shirye muke. Suka sauke su inda suke so. Gari ya waye, 'yan sandan nan suka kawo cikakken rahoto ga Tambari Yabo. Lokacin ba a fara maganar Boko Haram ta bayyana da ƙarfi ba. Da suka kawo wannan rahoton, Tambari Yabo a lokacin da ya ji, lokacin bai wuce wata 2 a nan Kaduna ba, sai ce to ni cikin malaman da suke Kadunan nan ba wanda na sani sai wani malami da muka taɓa yin aikin haji tare da shi, ana ce mai Yusufu Sambo Rigacikun. Ko kun san shi? Wasu su suka ce sun sani. Akwai wata shekara da sarkin Makka ya zazzaɓo su mutane a nan Najeriya ya ba su kujeru na alfarma na aikin haji, ni ina ciki. To a lokacin muka haɗu da shi Tambari Yabo, ɗakin mu ɗaya da shi, tare muke cin abinci, muke sallah, muke komai. Sai ce ni ya sani. Sai aka yi masa nan, aka gaya ma DPO ya kira ni. Ina gida sai DPO ya je ya ce wai kwamishinan 'yan sanda yana son gani na. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace lafiya dai ko? Ya ce wallahi bai sani ba, an dai ce ya kira ni. Cewa akai ka tafi da ni ko zan iya kai kaina da kaina? Ya zan iya kai kaina da kaina. Nace to gani nan zuwa. To muka je muka zauna da kwamishinan 'yan sanda tare da wa'innan 'yan sanda, suka yi mana cikakken bayanin abin da suka tattauna. Ciki sai suka ambaci wani abokina wanda tare muka taso da shi muka fara wa'azi, Malam Abdulmalik. Mutumin abin nan, mutumin Kura ne amma mazaunin nan Kalgojin Jaji. Malam Yusuf limamin Jaji yana nan masallacin, na ganshi yana jin abin da na faɗi. To sai aka ce ga abin da suka faɗi, ga abin da suka faɗi, suna so a yi muƙabala. Na ce to ai ana iya kiran mu. To ba mu limaman da malaman da za a haɗu. Na ba da sunan marigayi Sheikh Umar Hassan Imam na Rimi College, na ba da sunan marigayi Sheikh abin nan Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, na ba da sunan Malam Adamu Aliyu, Allah ya gafarta mai, da Malam Usman Sale, duk sun koma zuwa ga Allah. Su ma aka kirawo su, aka sa rana muka haɗu ofishin kwamishinan 'yan sanda. Kafin mu mu zo sun riga mu zuwa. Ina shigowa Malam Abdulmalik sai ya bani littafin shi wannan shugabansu na Muhammad Yusuf, sai ban ikon Allah, Allah ya taimakan na karanta littafi aƙalla kafin a kira mu na karanta shafin da bai kasa shafi 40 ba. Can sai kwamishinan 'yan sanda ya ce yana son gani na ni kaɗai, na shiga. Bayan mun gaisa ya ce to malam gasu sun zo. Na ce eh mu ma ga mu mun zo. Sai ce to duk gaba ɗaya awa ɗaya za mu baku, mu kuma da tantancewa da bayanan da za mu da komai, mu kuma muna da awa ɗaya.
Me shawararka? Na ce to ranka ya daɗe, tun da awa 1 za a ba mu, su a ba su minti 30, mu ma a ba mu minti 30. Yadda aka ba mu wa'innan mintuna, sai ce to in koma. Sai aka kira mu gaba ɗaya. Da aka kira mu gaba ɗaya sai aka ce to a buɗe taro da addu'a. Sai Abdulmalik ya daga hannu ya ce yana da magana, yana da magana kafin a yi addu'a. Kwamishinan 'yan sanda Tambari ya ce to me maganar ka? Ya ce ban yadda a yi taron nan a nan ba, gwamnati ta gina gurin nan, nan gurin kafirci ne. Sai Tambari ya ce to ina kake so mu je a yi mitin din? Ya ce sai dai a je masallaci. Ya ce to masallaci na yadda a je masallaci, amma cikin ma'aikata na akwai musulmi akwai kirista, kuma ni dokar da gwamnati ta bani ba a bani ikon dan zan yi wata magana ba in ware musulmi kadai a maganar banda kiristoci. Ya halatta muna iya shiga masallacin da kiristoci 'yan sanda? Sai zama stranded, ya rasa me zai ce. Ya ce to ban dai yadda a yi a nan ba. Ce ai shine na tambaye ka, za mu iya zuwa can da su? To ni dai ba za a yi mitin ɗin nan a nan ba. Sai shi Tambari ya ce to a sauka ƙasa akwai hall na taro. Sai ya yadda a tashi daga ofishin kwamishinan 'yan sanda a koma wancan hall. Sai muka dawo nan. Sai aka yi addu'a. Bayan da aka yi addu'a sai kwamishinan 'yan sanda ya bayani ya ce to ku ba mu mutum uku. Aka nuna mu, su ma aka nuna su, aka ce su ba da mutum uku. Saboda haka ni Malam Muhammadu Rabi'u Daura, Malam Umar Hassan, su Malam Adamu Aliyu da Malam Usman Sale aka ce su fita waje, su ma aka ce su ba da mutum uku. Haka aka yi. Sai aka ce to su su fara. Malam Abdulmalik ya miƙe ya yi kalmar shahada. Sai nuna Malam Rabi'u Daura ya ce malam yi kalmar shahada. Ya ce ni tuntuni musulmi ne, billahi ladi ba wani wanda zai sa ne sake maimaita kalmar shahada. Ya nunnuna mutanen su suka sake kalmar shahada. Bayan sun yi, ya gama nashi minti 10, wancan ma ya minti 10, wancan ma ya minti 10. To sai aka dawo namu ɓangaren, aka sa Malam Umar Hassan ya fara yi minti 5, kun ga bai cinye minti 10 shi ba, saura minti 5. Malam Rabi'u Daura ya yi minti 5, shi ma bai cinye minti 10 shi ba, daga minti 5 ya tsaya. Kaga ni da yake na ƙarshe ina da minti 10 na kuma ga ƙarin minti 10 su. Sai na ce ma Abdulmalik, na ce to ni ranka ya daɗe a bani izini ina so mai tambayoyi. Na ce Malam Abdulmalik, ka ce aikin 'yan sanda kafirci ne ko? Ya ce ƙwarai kafirci ne. Sai na ce to ka tuna lokacin da ‘yarka tana aure da wani ɗan shi'a ana nikahul mutu'a da ita, lokacin ka dawo ɓangaren mu ka koka mun, na zo nan hedikwata 'yan sanda aka bani 'yan sanda guda biyu, na je jaji har gidan da take aure, na je na ɗauko ta, kuma ka ji daɗi ka sa mun albarka. A lokacin baka gane aikin polis kafirci ba ne? Ya ɓata rai. Malam Abdulmalik, ina da tambaya. Ka ce duk wanda yake cikin gwamnatin kafirci shi ma kafiri ne. Annabi Yusuf alaihi salam yana ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna. An tambaye shi wani ministry yake so a yi aiki, ya ce ij'alni ala khaza'inul arabi inni hafizun alim. Shi ma Annabi Yusuf ya kafirta? Malam Abdulmalik, ina da tambaya. Waye babban malaminka a Kaduna? Ya ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Na ce to alƙalin alƙalai ne, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ma din ya kafirta? Ya kasa. Na ce akwai muminu ali Fir'auna, yana nan a majalisar Fir'auna, amma mumini ne, ya fita yana cewa shin kun kashe mutum dan ya ce Allah? Shi ma yanzu muminu ali Fir'auna da yake ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna, shi sai kawai ya miƙe, yaya za ku ba mutum ɗaya ya ta surutu ba ku dakatar da? Suka ce a'a, bai ƙara mintunan shi 20 ba. A ƙarshe wannan bawan Allah Tambari Yabo ya magance mana wannan matsalar. Wallahi da nan Kaduna ita ce za ta zama base na Boko Haram. Saboda haka duk sanda na tuna shi wallahi sai ne mai addu'a.
Allahu akbar.